Don mutumin da zai ji kyamar abin da annabi ya zo da shi, wallahi ko musulmi ne, wallahi ko musulmi ne, Allah zai bata aikinsa. Kaga nan Allah ya ce ya bata ayyukan kafirai saboda me? Saboda bi annahum karihu ma anzalallah, zalika bi annahum karihu ma anzalallah, saboda sun ki abin da Allah ya saukar. Karka yadda idan ma akwai, saboda ba a rasawa, ka san shedan yana wasa da zukatanmu. Wani lokaci za ga musulmi ne amma ya kyamaci sunnar Manzon Allah. Kuma wallahi ana gaya masa, za a karanta hadisi, ai annabi yayi kaza ko ya ce kaza, sai ji ransa baya so, ransa baya son abin da annabi yayi. To idan ma akwai wannan a zuciyarka, ka kama addu'a, saboda wallahi Allah zai bata aikinka. Don mutumin da ya kyamaci abin da Allah ya saukar, wanda mutumin Allah zai bata aikin shi. Wannan sura, ita wannan sura da kake gani ba wuri ɗaya ba ne. Misali aya ta 28, aya ta 28, Allah ya ce zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. Sun kyamaci, sun bi abin da yake fusatar da Allah, wanda za mu kawo ayan a wannan sura. Bi annahum ittaba'u ma askhata Allah, su kafirai suna bin abin da yake fusatar da Allah, duk abin da yake sa Allah ya fushi shi suke yi. Wa karihu ridwanahu, sun ƙi yardan Allah, ba sa son abin da Allah ya yarda da shi, suna son abin da yake fusatar da Allah. Ba a kira sunansu ba, an ce saboda suna da wannan hali guda biyu. To sau nawa ake samun musulmi yana da wannan halin? Ka samu ba abin da musulmi yake yi sai bin abin da zai fusatar da Allah. Abin da zai fusatar da Allah shi yake so, sannan kuma duk abin da Allah ya yarda da shi baya so. Me Allah ya ce? Fa ahbata a'malahum, sai ya bata ayyukansu. In ka je aya ta 32 a wannan suran dai har yanzu, nan ma kuma Allah maɗaukaki ya ce innal ladina kafaru wa saddu an sabilillah, waɗanda suka kafirce suke hana mutane su bi hanyar su bi addinin Allah, wa shaqur rasula, suka saba wa manzon Allah. To kaga kenan babu ruwansu da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma tabayyana lahumul huda, a bayan shari'a ta bayyana gare su, hujja ta tabbata, an gaya maka annabi ya faɗa ko ya aikata, sai ka ce baka yarda ba. Sai Allah ya ce to duk waɗanda ke wannan, lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah da komai ba. Me ya ce a gaba? Wa sayuhbitu a'malahum, Allah zai bata ayyukansu. Kaga ya gwada maka kafirai gaba ɗaya inda Allah duk yake magana zai bata aikinsu saboda me? Saboda suna bin abin da Allah yake fushi da mai aikatawa. Ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu, ba sa son abin da Allah ya yarda da shi. To shi yasa sai Allah ya bata aikin su. To amma inda zaka koma suratul A'raf aya ta 147, nan Allah bai ce waɗanda suka kafirce kadai ba. Wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, wa liqa'il akhirati, suka ƙaryata haɗuwansu da mu a lahira, habitat a'maluhum, ayyukansu sun ɓaci. Hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, ai ba a saka musu face abin da dama, wato dalilin abin da suka aikata shine sakamakon dalilin hakan. Kaga kenan mutum abin da ya shi yake jawo masa sakayya wurin Allah. In kayi mai kyau ka samu yardansa, in kayi mara kyau ka samu fushin Allah subhanahu wataala.